Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Prime Minister Canada ya ce yanzu Amurka ba a bar dogaro ba ce, kuma dole ƙasarsa ta rage yawan dogaro a kanta. Sarki Charles na Birtaniya ya soke tarukansa na ranar Juma'a bayan gajeren zaman da ya yi a asibiti sakamakon matsalolin da ya samu game da magungunan cutar daji. A Najeriya, yayin da wasu ƙungiyoyi ke neman hukumar INEC ta yi musu rajista a matsayin jam'iyyun siyasa gabanin shekarar zaɓe ta 2027, masana na ganin akwai tarnaƙi.
Jam'iyyu kusan 90, wannan abin gaskiya zai kawo rudami a cikin gudanar da harkar zaɓe. Yawancin irin wa'annan jam'iyyun na jekanayika ne.
Hukumar kare 'yancin yin addini ta Amurka ta buƙaci a ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ke yawan take 'yancin addini.
Ta da misali da tashe-tashen hankula da suka hada da sace yara 160, mafi yawan su Kiristoci, a jihar Niger a shekara ta 2024. Ta kuma soki lamirin dokokin cin zarafi a ƙasar da suka shafi zartar da hukuncin kisa domin an yi ɓatanci ga addini.
To za kuma mu ji wata hira da jigo a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP kan rikicin da ke faruwa a jam'iyyar gabanin babban zaɓen 2027, amma sai na fara karanto labaran duniya. Prime Minister Canada Mark Carney ya ce daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakanin ƙasarsa da Amurka ta zurfafa haɗin gwiwar tattalin arziki da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro ta zo ƙarshe. Ya ce ya zama dole Canada ta rage yawan dogaro kan Amurka saboda a yanzu Washington ba a bar dogaro ba ce.
What exactly the United States does next is unclear. But what is
Mr. Carney yake cewa ba mu san mataki na gaba da Amurka za ta ɗauka ba, amma abin da muka sani shine kowa a gida sarki ne kuma za mu iya tsara makomarmu. Mr. Carney yana magana ne bayan da shugaba Trump ya sanar da sabbin haraji kan dukkanin motocin da aka shigar da su Amurka daga ƙasashen waje. Wani mataki da zai yi tasiri sosai kan Canada. Prime Minister ya yi alƙawarin ɗaukan matakan ramuwar gayya da za su yi gagarumin tasiri kan Amurka, wanda kuma ba za su girgiza Canada ba. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance zai kai ziyara yankin Greenland, inda zai saurari ƙarin bayani kan tsaron yankin a wani sansanin sojojin Amurka. An sauya tsare-tsaren tafiyar bayan da mutane a yankin na Denmark suka bayyana fushi kan ƙudurin shugaba Trump na neman ƙwace iko da yankin. Denmark ta yi watsi da ziyarar da ta bayyana a matsayin matsin lambar da ba za a lamunta ba. Mai ɗakin Mr. Vance, Usha, ce za ta jagoranci ziyarar. Al'ummar Greenland sun tsara gudanar da zanga-zanga. Shugaba Trump ya ce Amurka na buƙatar ta karɓe ikon tsibirin da ƙanƙara ta lulluɓe saboda dalilai na tsaro. Sarki Charles na Birtaniya ya yi zaman asibiti na ɗan gajeren lokaci sakamakon matsalolin da ya samu game da magungunan cutar daji.
We're not told what exactly those side effects were.
Wakilin BBC ya ce ba a faɗi takamaiman matsalolin ba, amma an soke tarukan da aka shirya zai yi da jakadu da yammacin ranar Alhamis. Tuni aka soke ayyukan da aka tsara zai gudanar a gobe Juma'a. A watan Fabrairun bara ne aka gano Sarki Charles mai shekara 76 yana ɗauke da wani nau'in cutar daji da ba a bayyana ba. Ya koma gudanar da hidindimunsa watanni 2 bayan nan, duk da cewa yana ganin likita duk mako. Nan da kwana 10 ne sarkin zai kai ziyarar aiki zuwa Italiya. To labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. An soma yaƙin neman zaɓe gabanin babban zaɓen Australia da aka ayyana za a gudanar ranar 3 ga watan Mayu. Da alama batun tsadar rayuwa ne zai kankane manufofin 'yan takara, inda jam'iyyar Labour mai mulki za ta fafata zaɓen da kawancen Liberal National. Firaministan ƙasar Anthony Albanese ya ce lokaci yayi da Australia za ta gina tsaronta da ci gabanta ta hanyar duba ayyukan da gwamnatinsa ta aiwatar a shekaru 3.
On the 3rd of May, you choose the way forward.
Albanese kenan yake cewa a ranar 3 ga Mayu za ku zaɓi makomarku. Wannan zaɓe zaɓi ne tsakanin manufofin Labour na gina ƙasa da alkawarin ɓangaren hamayya na rage ma'aikata. Shine zaɓin da za ku yi. Babban abokin hamayyar Albanese shine Peter Dutton, wanda yake shugabantar ƙawancen na Liberal National. Jam'iyyar Labour ta samu rinjaye a majalisar dokoki a zaɓen da ya gabata, kuma ana sa ran zaɓen zai yi zafi tsakanin 'yan takara. Shugabar sashen labarai ta BBC Deborah Turness ta ce kafar yaɗa labaran za ta gabatar da ƙorafinta a hukumance ga hukumomin Turkiyya bayan da aka kori ɗaya daga cikin wakilanta.
Mark Lowen na bibiyar abubuwan da ke faruwa game da zanga-zangar adawa da gwamnati a baya-bayan nan a ƙasar ta Turkiyya. An tsare shi tsawon sa'a 17 sannan aka shaida masa cewa shi barazana ne ga zaman lafiyar jama'a. Kusan mutum 1,900 ne aka tsare tun soma zanga-zangar da ta ɓarke bayan kama magajin garin Santambul Ekrem Imamoglu. To labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Prime Minister Canada Mark Carney ya ce ƙasarsa na da buƙatar rage dogaranta kan Amurka sakamakon yadda ta koma a bar da ba za a dogara da ita ba. Ya bayyana hakan ne a martanin da yake mayarwa kan matakin shugaban Amurka Donald Trump na sanar da ƙara haraji kan motoci da kayan gyaran su da ake shigar da su Amurkar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Dubban ɗaruruwan al'ummar Kanada ne dai aikinsu ya ta'allaka a kamfanin motocin, yayin da kashi 93 cikin 100 na motocin ake samar da su daga Amurka. Bayan sanar da ƙarin kuɗin haraji kan kayayyaki da suka hada da aluminium da kuma ƙarafa, matakin baya-bayan nan na shugaban Amurka Donald Trump ya sauya fasalin yaƙin neman zaɓe a Kanada, wanda hakan ya sa Prime Minister Mark Carney yin gargaɗin cewar lokacin yanke hulɗar ƙawancen tattalin arziki da tsaro da na soja da Amurka ya zo ƙarshe. Mr. Carney ya kuma ƙara da cewar ban san mataki na gaba da Amurka za ta ɗauka ba, abin ma abin da suka sani shine kowa a gida sarki ne kuma suna da ƙarfin da za su iya tsara makomarsu. Mr. Carney da yana magana ne bayan da shugaba Trump ya sanar da sabbin haraji kan dukkan motocin da aka shiga da su Amurka da ƙasashen waje, wani mataki da zai yi tasiri sosai kan Kanada. Mr. Carney ya ce matakin gwamnatin Kanada zai sauya kan dangantakar da ke tsakaninta da Amurka, za kuma su mayar da martani kan matakin Amurkan a mako mai zuwa.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To idan muka je Najeriya, sama da kungiyoyi 93 ne suka mika buƙatar zama jam'iyyun siyasa ga hukumar zaɓen ƙasa INEC. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar ke shirin gudanar da babban zabenta a shekarar 2027. To sai dai wasu manyan jam'iyyun hamayyar ƙasar na ganin ƙara yawan jam'iyyun zai iya wargaza shirin su na haɗewa wuri guda domin tunkarar jam'iyya mai mulki ta APC a shekarar zaɓen. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan yunkuri da waɗannan sabbin jam'iyyu 93 ke yi na neman hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi musu rajista domin zama cikakkun jam'iyyun da za a fafata da su a babban zaɓen shekarar 2027 mai zuwa ya tada ƙura tsakanin manyan jam'iyyun ƙasar. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP na ganin matakin kamar ƙara rarraba kan 'yan hamayya ne, abin da ke iya zama cikas ga haɗin kan da suke buƙatar cimma nan gaba. Jam'iyyar Labour ma ta nemi hukumar ta INEC da ta yi hattara wajen tantance waɗannan jam'iyyu. Hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta ta INEC ta tabbatar da wannan yunkuri na waɗannan jam'iyyu 93 masu neman rajista. Zainab Aminu ita ce mai magana da 'yan hukumar.
Kawo yanzu hukumar zaɓe ta karɓi kamar mu ce takaddan neman a masa rajista ɗin daga jam'iyyu 93, kuma ana nan ana kan karɓan su, tana kuma duba yiwuwar yi musu rijista ɗin.
Shin ƙara yawan jam'iyyu kamar yana da wani tasiri kasancewar akwai jam'iyyu da dama da ba su cika taka rawar a zo a gani ba lokutan zaɓe?
Doka ta ba da dama wa duk wata ƙungiya ko wanda suka cika wannan sharuɗa na a masu rijista ɗin a yi musu rijista domin a fafata da su.
Akwai wadataccen lokaci da za ku iya yi wa duka waɗannan jam'iyyu rajista tare da tantance su?
Eh, akwai wadataccen lokaci. Kamar yadda na faɗi, ƙa'idoji ne za mu duba. Idan sun cika ƙa'idojin da ya kamata a ce an masa rajista, ba abu ne da zai ɗauki lokaci ba.
To sai dai masana siyasa a Najeriya na ganin matakin a matsayin wanda zai iya haifar da babban tarnaƙi. Farfesa Kamilu Sani Fagge malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano.
To a tsarin demokradiyya irin na yammacin Turai ya ba da dama a samu jam'iyyu da yawa, domin wannan shi zai ba wa 'yan ƙasa zaɓi tsakanin jam'iyyu. Amma alal haƙiƙa a ce jam'iyyu kusan 90, wannan abin gaskiya zai kawo ruɗami a cikin gudanar da harkar zaɓe. Ko da a wajen gudanar da zaɓen za ka ga wace irin takarda za a buga a sa alamomin jam'iyyu har guda 90. Yawanci masu zaɓenmu ba su da ilimi da wayewar da za su bambance wannan. Yawancin irin wa'annan jam'iyyun na je kanayika ne, wato a akwatin 'yan takara suke kawai a cikin jakarsu.
Babu ofis, babu wani abubuwa da za a ce wannan ita ce jam'iyya.
A cewar Farfesa Kamil Sani Fagge, sau da dama kuma manyan jam'iyyu kan fito da irin wannan salo domin biyan buƙatar kansu.
Yawanci za ka ga wasu manyan 'yan siyasa sukan ƙirƙiri wa'annan ƙananun jam'iyyu domin su ɓata tafiyar ta wata jam'iyya. Za ka ga wata jam'iyyar ko a ƙasma ba ita, amma da an yi zaɓe sai ta tashi ta tafi kotu ta kawo matsaloli dai iri daban-daban. Da haka dai aka samu kace ko huɗu ko biyar sun isa, wannan zai iya ba wa 'yan Najeriya zaɓi.
Wannan matakin dai na samun goyon bayan wasu ɓangarorin jam'iyyun adawa, duk da cewa wasu na nuna turjiya. An jiyo kakakin jam'iyyar COP Mark Adebayo na cewa ƙayyade adadin jam'iyyu da za su shiga takara a babban zaɓe tamkar sanya tarnaƙi ne ga demokuraɗiyya. Wannan ra'ayi dai ya yi daidai da na jam'iyyar NNPP da suka ce yin haka zai iya ba su damar ƙwace shugabanci daga hannun APC a shekarar 2027 mai zuwa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ta hukumar kare 'yancin yin addini ta Amurka USCIRF ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ke yawan take 'yancin addini. Rahoton hukumar na bana ya nuna gazawar gwamnatin Najeriya wajen kare tsirarin mabiya addinai, wato addinai, da kuma gazawarta wajen hukunta masu aikata laifukan addini. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan kira na zuwa a lokacin da hukumar sa ido kan harkokin addini ta Amurka ta nuna damuwa kan tashe-tashen hankula da tauye haƙƙin addinai a ƙasar, musamman a kan tsirarun Kiristoci. Ta kuma da misali da tashe-tashen hankula da dama da suka hada da kisan mutane 14 a jihar Yobe a watan Janairun shekara ta 2024 da kuma sace yara 160 mafi yawan su Kiristoci a jihar Niger a watan Mayun shekara ta 2024. Hukumar USCIRF ta kuma soki lamirin dokokin cin zarafi a ƙasar da suka shafi zartar da hukuncin kisa domin dai kawai an yi ɓatanci ga addini. Rahoton ya kuma bayyana cewa gwamnatin Najeriya ta gaza wajen gudanar da bincike tare da gurfanar da masu aikata ta'addancin addini. Akwai kuma gazawar gwamnati wajen kare tsirarun addinai wanda ya zaburar da ƙungiyoyi masu tsauran ra'ayi samun ƙwarin gwiwa. Sai dai rahoton na hukumar ya ci karo da ikirarin gwamnatin Najeriya, inda ta musanta zarge-zargen kashe-kashen da ake yi wa Kiristoci. Ta kuma yi ikirari cewa kuma 'yan bani na iya kan harkokin watsa labarai ne ke azazzala da kuma kururu ta cin zarafin Kiristoci, saboda dai suna son Amurka ta kakaba wa Najeriya takunkumin ka addini. Gwamnatin ƙasar ta ce kalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta ya fi gaban a danganta shi ga wata kabila ko addini. Sun yi nuni game da gazawar gwamnati wajen gudanar da bincike tare da hukunta masu tayar da kayar baya da kuma gazawarta wajen kare tsiraru mabiya addinai. Dama dai ƙasashen duniya sun sa ido sosai kan halin da Najeriya take ciki, tare da gabatar da wani kuduri na neman Najeriya ta soke ko sassauta dokokinta da suka shafi aikata sabo ko batanci. Sun kuma nemi a saki mutanen da ake daure da su a gidan yare bisa zargin su da aikata sabo. Najeriya ta kasance ƙasa ta huɗu mafi yawan al'umma a duniya, tana da yawan jama'a sama da miliyan 250, inda rahotanni ke cewa al'ummar ƙasar na kusan yin kankankan ta fuskar yawan mabiya addinin Kiristanci da addinin Islama. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 17 a Tudun Wada a Kano da ke Najeriya da Tawa a Jamhuriyar Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To babban labarinmu a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa me yasa Majalisar Wakilan Najeriya ke kila wakala kan cirewa gwamnoni rigar kariya. A Najeriya, ɗaya daga cikin dattawan babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ya ce rikicin da ke faruwa a jam'iyyar ba zai hana ta yin tasiri a babban zaɓen 2027 ba, muddin aka haɗa kai tare da cire son zuciya. Alhaji Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, ya ce za su ci gaba da faɗakar da 'yan Najeriya cewa su riƙa kallon makomar ƙasar fiye da duk wani abu, walau na son zuciya ko fushi. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zaharaddin Lawan.
Kullum na faɗa cewa babu wani tsari ko ta hukuma ko ta ma'aikata ko ta ƙungiya ko shiri na ɗan adam wanda ke da dai. Dole akwai yanayi na ainihin siffar ɗan adam ta gazawa. So da ka ce abu komai daidai babu shi a duniya, ba abin da cikin da yake babu, ko a ƙungiya ko addini ko abin nan, dole a samu abubuwa na abin nan na bambance bambance. So ka babu laifi idan an samu ainihin rashin fahimtar juna.
Wasu rigima kaza, domin shine dama shine ai yanayin ɗan adam. A dai magana shine ko me za a yi shine idan an gama dukkan hayaniya da rashin fahimtar juna, a zuwa ta ɗauki matsayin da yake don al'umma, don ƙasa, shine more important. So da ka rigima a PDP ba laifi bane, sam babu laifi.
Amma mecece makomar jam'iyyar PDP, ganin cewa rigimar nan tare ta ci ta ƙi cinyewa, kuma ana tunkarar zaɓen 2027?
To ai ka ji ko duk abin mai a matsayin mu na shugabanni da jawo hankali da kuma nuna mutane cewa sama dukkan sama da komai, saboda sama da buƙata ko son zuciya ko fishi, akwai faɗa abin da kira to ƙasa Najeriya to na sama da komai. Ka wata ce duk abin za a yi ya zama cewa ƙasa ce a gaba, sannan sauran abubuwa su biyo baya. Wannan shine ka'ida.
Babu irin waɗannan abubuwan ne a PDP?
A wata mutum shine wata shi kaji shine dole akwai hayaniya a PDP.
rigimar ta ƙi
Ina ne babu ita? Babu hayaniya a APC? Babu wani tsari ɗan adam da ke ba hayaniya yi. A wani muka shine ƙarshe shine shugabannin su amfani da hankali da kuma ainihin hangen nesa da kuma kishi da sanin hakkin shugabanci don gyara ƙasa, shine more important.
Kun yi taro a baya-bayan nan na yadda.